Tirƙashi. Asiri ya tonu akan komawar Injiniya Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC, gwamnan Kano na yanzu. Bayan komawar shi ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya saki wani zazzafan bidiyo wanda yake yi masa zazzafan martani ta cikin sigar wayo da dabara. A cikin wannan tasha muna ɗauke da wasu muhimman abubuwa, kuma a cikin wannan labarin muna tafe da wasu muhimman abubuwa da na tabbata dukanku ba ku taɓa jin su ba. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin mu warware muku duk abin da ke faruwa na yadda siyasar Kano ke tafiya. Lallai lamarin siyasa munafurci ne. Ban ƙara tabbatar da wannan maganar ba sai a wannan gabar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC. Tuni dai bayan komawar tashi ne a jiya da shekaran jiya wani bidiyo ya ta yawo na Rabi'u Musa Kwankwaso wanda yake yin wasu maganganu akan Abba Kabir Yusuf ɗin. Daga cikin maganganun yana cewa shi dai babu ba za a nuna mishi kuɗi a siye shi ba, har ma yake cewa ita siyasar Kano ai wani iri ce, kowa yana da farashinsa, amma yake cewa ni dai ba ni da farashin da za a siye ni, za a nuna biliyan 1 ne a siye ni ko me? Ya dai ta kawo misalai, amma ku biyo ni domin ku ji irin cakwakiyar da take faruwa da yadda asirin Abba Kabir Yusuf ɗin ya tono. Sai dai kafin nan muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Bari mu fara da kan irin yadda Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC. Lallai komawar Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC, zan iya ce muku na daɗe da sani tun shekaru 2 da suka wuce. Wata rana ina zuwa makarantata ta secondary, tun lokacin ina zuwa, wani malaminmu na civic education ya taɓa yi mana wani aiki. Wata tambaya da aka yi masa a ajin ta sa ya faɗa mana komai dangane da siyasar. A wannan lokacin ne malamin civic education ɗin yake ce mana, muna nan da ku a cikin wannan shekara za ku iya jin Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC ko kuma wata shekara, amma dai malamin ya ce yana da mai tabbatar mana da cewa Abba Kabir Yusuf sai ya koma jam'iyyar APC kafin lokacin zaɓen 2027 ya yi. A farkon shigowar mu sabuwar shekarar nan ne kuma kwatsam sai labarai ya gama a garuruwa cewa Abba Kabir Yusuf tuni ya koma jam'iyyar APC. Ban ƙara tabbatar da maganar malamin namu ba sai a wannan gabar. Lallai wannan abu ya yi matuƙar bani mamaki, hakan ne sa na ƙara tabbatarwa da cewa lamarin siyasa munafurci ne. Ku yadda kuma akan hakan. Sannan kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi kuma bari mu kunna muku bidiyon da yayi wanda yake yi wa Abba Kabir ɗin martani ta sigar wayo da dabara tare da wasu maganganu kamar haka.
To kuma inda muke a Kano ɗin nan, in Allah ya ci gaba da haɗa kanmu, in Allah ya ci gaba da inganta wannan tafiya tamu, muna ganin dole za mu ci gaba da zama misali a Najeriya.
Insha Allah.
Ko yanzu duk inda ka shiga za da kai magana za a ce siyasar Kano daban take. In banda a Kano, a ina ne mutum da jakar kuɗi zai tare ka a mota, motar nan watakila ma haya aka ɗauko, a ce ku zo a yi mitin da ku, kun san za a ba ku kaya, amma kuma ku ce ba ku so.
Sai Kano.
A wace jiha ce?
Gaskiya ne.
Ai sai Kano.
Sai Kano.
Duk inda aka yi wannan kowa yana da farashi. Amma ni ina gode wa Allah ni ma da na zo Kano.
Masha
Mutane da yawa a Najeriya suna cewa ba wanda ba shi da farashi. Wai kuma sai ka yadda. To in kana neman wanda ba shi da farashi, ku zo gun Rabi'u Kwankwaso. Yau in kuɗi nake so farashi zan sa. Kuna zaton biliyan nawa za a ba?
Sai Allah.
To ma ba sa ma magana kuɗin. Dama sun sani.
Ba a ma magana.
Ba wanda zai zo gaba na ya ce wai ya zo zai saye ni. To kaga akwai wanda yake ba shi da farashi, ai ba shi da farashi ke.
Gaskiya ne.
To haka kuma kuma da kuke wannan aƙida tamu, ba ni kaɗai ba ne, ta tafi har ƙasa. Musamman ranar zaɓe mutum zai zo da kuɗaɗe, da atamfa, da magi, Za ce shi kenan ka zo ka yi zaɓe.
Da taliya.
Mutane su ce ba za su yi ba. Saboda sun gane kai shekara 4 dindi kana shan wahala, Sannan kuma sai rana ɗaya da zo a baka abin da bai ci buƙatar ran nan ba.
Gaskiya ne.
Sannan a sake sayan ka, ka sake shan shiga wata shekara 4 kana hannunsu. Gashi kuna ta faɗan waɗansu kalmomi da ban san su ba, kuna magana wai kuturu, kuna magana wai giri-giri ne ko saboda haka dukkanin wannan abubuwa ina daɗa jawo hankalinku ku ɗin ma, domin waɗanda suke kai kafin a yi zaɓen 2023 kamar ku ne.
Gaskiya ne.
Suna sa rai in Allah ya ba su samu. To kuma ku nemi ku koyi darasi. In Allah ya ba ku, tunda ɗin nan fuskokin ba a san waye zai zo ya zama state assembly ba, waye zai zama kaza, waye zai zama sanata. Sai Allah. Tunda da ai wanda ba su zama ba haka muke ganin fuskar su. Wanda bai zama gwamna ba kafin a zo gani muke yi. Har da ni fa. Na wanke rigata na koma waje ɗaya na ƙyale. Gani nake yi an gama. Da kun gane muka samu kanmu. An samu kai a cikin wani yanayi mara daɗi. Amma sai in ce Allah ya ba mu haƙuri. Kuma wannan haƙurin ina da matuƙar muhimmanci. Muna jawo wa jihar Kano daraja, muna jawo wannan tafiya tamu daraja. Duk inda aka tsaya akan wannan aƙida, na tabbata masu zaɓe da dukkanin al'umma suke jihar Kano za su dara, musamman nan gaba cikin yadda. Kuma inda muke a Kano ɗin nan, in Allah ya ci gaba da haɗa kanmu, in Allah ya ci gaba da inganta wannan tafiya tamu, muna ganin dole za mu ci gaba da zama misali a Najeriya.
Insha Allah.
Ko yanzu duk inda ka shiga za da kai magana za a ce siyasar Kano daban take.
Gaskiya ne.
In banda a Kano, a ina ne mutum da jakar kuɗi zai tare ka a mota, motar nan wataƙila ma haya aka ɗauko, a ce ku zo a yi mitin da ku, kun san za a ba ku kaya, amma kuma ku ce ba ku so.
Sai Kano.
To wace jiha ce?
Gaskiya ne.
Ai sai Kano.
Sai Kano.
Duk inda aka yi wannan kowa yana da farashi.
Gaskiya ne.
To amma ni ina gode wa Allah ni ma da na zo Kano.
Gaskiya, masha Allah.
Mutane da yawa a Najeriya suna cewa ba wanda ba shi da farashi. Wai kuma sai ka yadda. To in kana neman wanda ba shi da farashi, ku zo gun Rabiu Kwankwaso. Yau in kuɗi nake so farashi zan sa. Kuna zaton biliyan nawa za a ba?
Sai Allah.
To ma ba sa ma magana kuɗin. Dama sun sani.
Ba a ma magana.
Ba wanda zai zo gabana ya ce wai ya zo zai sayi ni. To kaga akwai wanda yake ba shi da farashi, ai ba shi da farashi ke.
Gaskiya ne.
To haka kuma kuma da kuke wannan aƙida tamu, ba ni kaɗai ba ne, ta tafi har ƙasa. Musamman ranar zaɓe mutum zai zo da kuɗaɗe, da atamfa, da magi, Za ce shi kenan ka zo ka yi zaɓe.
Da taliya.
Mutane su ce ba za su yi ba. Saboda sun gane kai shekara 4 dindi kana shan wahala. Sannan kuma sai rana ɗaya da zo a baka abin da bai ci buƙatar ran nan ba.
Gaskiya ne.
Sannan a sake sayan ka, ka sake shan shiga wata shekara 4 kana hannunsu. Gashi kuna ta faɗan waɗansu kalmomi da ban san su ba, kuna magana wai kuturu, kuna magana wai giri-giri ne ko saboda haka dukkanin wannan abubuwa ina daɗa